على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yawa musulmi. Kamar yadda aka saba duk rana ita yau ranar Talata mukan gabatar da karatu a wannan masallaci namu da ke Dutsen Tanshi nan cikin garin Bauchi. Kuma mukan yi mun sa wannan littafi wadda na wallafa mai suna Miftahu Talibi al-Musamma bi Najat fi Ittiba'i Salaf wa Dalalati fi Ittiba'i Khalaf wal Gulu fi Salihin, shine asalin sunan cikakken littafi ɗin. Kuma a kansa ne na yi bahasina na doctorate degree ɗina da na yi a Sudan. Shine waɗansu suka buƙata, har shi ma malamin su Wabe Zona ya ce ya kamata a mai da shi littafi don mutane su amfana. To sai na daɗa faɗaɗa shi, maimakon volume ɗaya ya kai yanzu kusan volume biyu. Insha Allah, kamar yadda na faɗa, idan an gama gyare-gyare, bizinin lahi da zai shiga cikin al'aswaq, kasuwanni a sai da shi. Yau ba shi za mu yi ba. Kuna ban dariya. Yau sunan darasinmu lokacin abu a yi shi. An gane? Wato sau da wasu matsaloli sukan taso sai su zama alheri ta hanyar yadda za a karantar da mutane, a wayar da mutane su fahimci wannan matsala ɗin, wadda in ba dan ta taso ba wani har ya mutu ba zai san matsalar ba, balle ya fahimci hukuncinta. Da haka waɗannan abubuwa suke tasowa kar ku ɗauka sharri ne, alheri ne. Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ke cewa idan ka ji wuri an yi shiru ba a ja in ja, to ra'ayin wani ake bi. Ko gane ba ne? Amma in dai ana neman gaskiya dole a yi ja in ja, ita haka take. Akwai wata jarrabawa da Allah ya mini. Wannan jarrabawa ina fatan kuma a jarrabe ku da ita. Ya ban ji kun faɗa da ƙarfin gwiwa ba. Ko ba ku son jarrabawa ne? To ni wannan jarrabawan ba ma ku ba, ina fata duk wani musulmi Allah jarrabe shi da ita. Jarrabawa ce amma tana da kyau. Kai jarrabawa da take zuwa da alheri, akwai jarrabawa take zuwa da sharri. Amma wannan jarrabawan da Allah ya mini da nake fata kuma a jarrabe ku da shi, har ma na tsallaka na ce dukkan musulmin duniya ma ba ku ba, Allah ya jarrabe su da shi. Kun san jarrabawan da Allah ya mun da nake fata Allah ya jarrabe ku da ita? Shine ni duk lokacin da na ji an haɗa Allah da wani, wala hankali na yana tashi. In aka nema ma Allah abokin tarayya, wallahi hankali na in yayi dubu yana tashi. Na biyu, in aka haɗa wani da manzon Allah wajen mutaba'a, wajen biyayya, wallahi hankali na yana tashi. Wannan jarrabawa ce. Sakamakon wannan jarrabawan nake samun tsinuwa da la'ana. Wani ya ce jaki, wani ya ce mahaukaci, wani ya ce ɗan zina, wani ya ce shege, haka dai ake tayi ne. Kuma wannan ya biyo sakamakon jarraba wannan da Allah ya mun ne. To kuma Allah jarrabe ku da wannan. In an haɗa Allah da wani, ranku ya ɓaci, ku shiga tashin hankali, sai an kaɗaita Allah shi kaɗai. Haka nan wajen mutaba, wajen biya wa manzon Allah, in kuka ga ana so a fifita wani akan maganan manzon Allah ko da'a manzon Allah, ku ji a jikinku, hankalinku ya tashi. In za a zage ku a zage ku, inda al'ance ku al'ance ku. Ko ba ku san wannan jarraba? Kuna so? To alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode da wannan jarrabawa. Kafin mu je wannan matsala tamu, a satin da ya wuce na mai da raddi guda biyu ma 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya, musamman shugabanta na ƙasa, inda ya fito ya yi mun ƙazafi, ya yi mun sharri a lokacin da hujja ta ƙare. Abinda 'yan ɗariƙo suke yi musu a da shi suka dawo suke mini. Kasan lokacin fitowar Izala da fito tana yaƙan ɗariƙa da bid'a, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sai 'yan Izala a 'yan ɗariƙa da suka rasa hujja, suka kasa kare abin da 'yan Izala suke tuhumansu da shi, sai suka koma suna sharri. A ce wani ya sayi nono ya biya uwarsa da shi akan nonon da ta shayar da shi, wannan ya zagi babansa, wannan ya daki babansa, wannan ya daki tsohonsa, duk suka yada wannan. Ba haka suka yi ba su 'yan ɗariƙo? Ta yau Izala ma abinta ta koma kenan. Na tuhume su da abubuwa, sun kasa kare kansu, sai suka koma suna kazafi kuma. Wai sai shugaba ya ce wai an gaya masa. An gaya maka akan sharrin da kai mu? Me Allah ya ce an zo maka da labari? Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anattum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Allahumma ij'alna minhum. Me yasa malam kai bincike ba kace an gaya maka? Me yasa ka bincika kaga gaskiya ne? Wanda ya baka labarin yana nan aka yi? Wani ya sani, ni ban sani ba. Labarin nawa ne, na mahaifiyar tawa, ni ban sani ba, ƴan uwana ban sani ba. Malam, yanzu hujja ta ƙare. Shugaba na ƙasa kuma ya ce mun mugu, ya zage ni. Da kuma ya ce an bashi labari wa ina zagin mutane. Ko ba kai faɗa ba lokacin matsalan iyaka na abu da iyaka nasta'in? Ya ce abin da aka faɗa ya faɗa gaskiya ne, wato abin da faɗa gaskiya ne, amma an ce yana zagin mutane. To ka gane ne ban taɓa zagin ka ba, an kai ka zage ni. Ya ce an ce yana ashar. To ni na share ka, na zage ka, to kai ka zage ni. Yanzu kenan waye ya tabbata aikinsa ne zagi? Wallahi mun shan ruwa idan yana wannan tatsuniya ga a jima ya sha ruwa, a jima ya sha ruwa, yana nuna maka zuciyarsa ta bushe, ya san abin da yake ba daidai ba ne. Har an tashi nan kun ga yana shan ruwa, zuciya na garau take. Domin duk abin da nake faɗa ni bisa yaƙini ne, ba sharri nake ba, ba ƙazafi nake ba. Na tuhume ku da abubuwa, sai ku dawo wannan abubuwan da tuhume ku na ilimi, sai ku bani amsa. Ku ce malam ka ce mana ba ma yi wa juna sallama, ƙarya kake yi, mu yanzu muna yi wa kowa sallama. Alhamdulillah, ba abin da ake so kenan ba. Kuma she mu gani aikace, in kun haɗu da abokanku da 'yan uwanku, 'yan ƙungiya da ba ɗan ƙungiya ba, kuma sa sallama kamar yadda manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Na tuhume ku ba ku bin kowa sallah, sai ku ce a malam ƙarya kake mana, mu muna bin kowa sallah in dai musulmi ne wanda bai kafurta ba. Sai mu ga kuma kuna bin kowa sallah din aikace, ko ba haka ba ne? Malam ka tuhume mu ka ce ba ma cin yankan kowa, malam ƙarya ake mana, wallahi mu muna cin yankan kowa in dai musulmi ne, ba shi kenan ba ne? Malam ka ce muna kyaman sunna, sunnoni kamar ɗora hannun dama kan hagu, malam ƙarya ne, mu muna ɗorawa mu ma, kuma mun yadda muridanmu almajiran su ma su ɗora, ko ba haka ba ne? Malam ka ce sallama ɗaya kawai muke ba ma yin biyu, malam ƙarya kake yi, mu wallahi mun yarda da sallama biyu, mu ma muna yi wani lokaci kuma ba ma kyaman me yi. Kaga wannan shine magana ta ilimi. Malam ka tuhume mu ka ce mun ɗauki rawani sunna ne, kullum ko sallah mu dai wanda daga cikin mu mun sa masa rawani, mu ƙarya ne, mu limami mu ko da rawani ko ba rawani zai yi sallah. Rawani a wurin mu mu ma jaizi ne, al'ada ne, in ka so ka yi, in ka so kar ka yi, mu ba mu ce rawani sunna ba, shikenan. Ko ba gane ba ne? Malam ka ce ba ma ba ƴaƴanmu ma waɗansu musulmi wanda ba sa cikin ƙungiyarmu, malam ƙarya kake mana, mu wallahi ƴaƴanmu muna aurar ma kowane musulmi mai da'a mai tarbiyya.
Mu ba mu taɓa ƙwace yar ma wajen wani ba. Malam, ka ce ba mu cewa amin in an ce wala dalin a sallah, gashi kun cin Sahih Buhari, gashi Muslim, gashi Tirmizi, duk ta sun kawo. Malam, mu ƙarya kake mana, wallahi mu muna faɗa a fili, ba mu je muka dogara da ra'ayin wani muka bar na manzon Allah ba. Kaga an ba da amsa a ilimi. To yanzu sai suka kawo ni diversionary tactics. Ka san diversionary tactics? Sai suka kawo da hankalin mutane kan topic ɗin da ake kai, sai suka koma suna neman laifi, suna ƙazafi, suna sharri. Wallahi kun ji kunya, wallahi duk mai hankali ya fahimce ku. Kuma wallahi wannan ɗabi'a ce ta 'yan bidi'a. Yanzu kuna tattauna da 'yan bidi'a ana kan wannan topic, sai su yi jumping, sai su koma can, saboda in an tsaya kan topic ɗin ba su da hujja, ba su da dalili, ba za su iya kare kansu ba, sai su yi jumping. To mai tura bidi'a da tsaye da sunna kuma same da ɗabi'u irin na 'yan bidi'a, ko shi ma dai ɗan bidi'an ne? Biri bai kama da mutum. Almushabbahu wal mushabbahun bihi. A'a, dala 'yan Izala, ku bani amsa na Jos, ku bar gargajiya. Da Allah, abin da tume ku da su, ku zo ku ba da amsa. Kun ce jilsatul istiraha ba sunna bace. Abin da yake cikin Buhari, yake cikin Muslim, Bulugul Marama akwai da ta hadisi sun kawo. Kuka karkata da kuka yi ƙarya, kuka ce manzo Allah sai da ya tsufa yake, kun kasa kawo hadisin. Ko mai rauni kun kasa kawowa, ko mai rauni sun kasa kawo, balle mai inganci. Cewa manzo Allah yayi ne don ya tsufa. Muka ce muku Abdullahi bin Abbas shekararsa 14 bayan mutuwar manzon Allah kuma yana yi. Dan shekara 14 tsoho ne? Wanda ya ruwaito ta, Malik bin Huwairis da yake cikin Buhari, shekararsa 25. Dan shekara 25 tsoho ne? Kaga ya nuna abin da kuke ba gaskiya ba ne. Hadisan da kuka kawo na musi'us salat na Abi Humaid al-Sa'idi da ke cikin Buhari, abi ambaci sadalu ba. Kuka yi ƙarya kuka ce yana ciki. Muka ce ƙarya kuke yi, babu a ciki. In akwai ku kawo, ku sa ku turo wani muridin ku ya zo nuna, ya ɗauki yatsa na ya ɗora min gani. Ni na karanta har na gaji ban gani ba. To ba sai a nuna mun ba, a tsamo ni. Amma sai a zo ana yawo da hankalin marasa karatu, wanda ba su yi karatu ba, kuna musu ƙarya, kuna cin amanar su. Allah sauwaka. Allah ka ɗora ma kan sunna. Wallahi duk barin sunna ya kawo wannan kame kamen. Wallahi in kana kan sunna ba wannan kame kamen da kai ba za ka yi ƙarya ba, za ka yi wadar. To addinin nawa ne? To ina ruwana da ƙarya a ciki? Mai addinin zai kare kayansa ko da ni ko ba ni. Domin yasa dan yi ƙarya? Ahli suna ba sa ƙarya wallahi. Sai yasa ya da ku ji magana yau a nan. Abinda za mu tattauna yau doransa shine, ku saurare ni ku ji. Shin da bid'a da saɓon Allah na zahiri, wanne fi tsanani a shari'a? Shine topic ɗinmu. Saɓon Allah irin su luwaɗi, su zina, shan giya, caca, kisan kai, ƙarya, cin riba, da wannan da kai bid'a, wanne ne ya fi tsanani a shari'a? Kuma shaiɗan Iblis alaihi la'ainullah wanne ya fi so? Saboda mugu ne. Shin bid'a ya fi so ko saɓon Allah? Duk za ku ji. Kuma sai Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, dawo baya su Ibn Taymiyya, su Muhammad bin Abdul Wahhab, dawo baya Bin Baz, Usaimin, Fauzan, Luhaidan, Nasiruddin Albani, da duk malaman Saudiya da rayayyu da matattu, me suka faɗa? Me suka faɗa? To kafin in karanto muku maganganunsu, wallahi a wurin Imamu Malik bid'a ta fi sabon Allah tsanani. Bid'a ta fi sabon Allah tsanani. Haka yake wajen Imam Ahmad, haka wajen Shafi'i, duk ma kai ijma'i ne ma, ijma'i ne. Ibn Taymiyyah ma ya ce ijma'i ne akan haka. Ibn Taymiyyah, Muhammad Abdullahi ya ce shi ma haka ne. Bid'a ta fi saban Allah tsanani, kuma za ku ji dalilinsu. Malaman Saudiya gaba ɗaya suka ce bid'a ta fi saban Allah na zahiri Irin su da sauransu ka ba'i tsanani. To amma sai dai kash, Allah ya haɗa mu da mugayen malamai a ƙasar nan, mugaye maciya amana, sun ƙi su faɗa gaskiya wa mutane. Allah, sun ƙi su faɗa gaskiya, shine babban sharrin. Ya kamata idan wani malami ya zo yi magana ta ilimi, mai yiwa bai samu lokacin da zai buɗe ta ba, to a kai a matsayinka na malami da fahimta, me ya kamata ka yi? Ka faɗaɗa ta, ka buɗaɗa ta, a fahimce ta. Amma ina, sai su yi amfani da wannan rashin buɗaɗawan da faɗaɗawan, sai su tsunduma jahilai, sai jahilai su yi ta ashar, su yi ta zagi. Kuma wallahi tallahi malamai sun san cewa abin nan da aka faɗa ba a samu aka faɗa shi, wallahi shine gaskiya. In malamai sun san kaga an ci amanan awam, an ci amanan gari gama gari wanda ba ku da karatu, an kai ku an baro. Sai sa duk magana don faɗa ta ilimi, wallahi kaga ta tada ƙura. Sai dai in na dawo baya tukunna, na yi ta bayani, na yi ta bayani, na yi ta bayani, ta kuma lokacin sai a suka. Amma farkon faɗanta sai ta tada ƙura. Allah ya haka ne. To yanzu bari mu faro da kansu Imamu Malik, ku ji hujjojinsu. Imamu Malik cewa yake yi, dalilinsa na bid'a tsananinta ya fi saɓon Allah, cewa yake yi: man ibtada'a bid'atan fil Islami wa yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi qad khana ar-risala, qad khana ar-risalata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ma lam yakun yawma idhin, ai fi waqtin nabi, fi zamanin nabi, dinan fala yakunu dinan al-yawm wala yakunu dinan ila yawm al-qiyamah. Yace duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah, to a yau a zamani na, inji Imam Malik, ba zai zama addini ba. Yace kai har tashin kiyama ba zai taba zama addini ba. In dai wannan abu a zamanin manzon Allah bai zama addini ba, to har tashin kiyama ba zai zama addini ba wannan abu, kowa ya kirkiro shi. Maganarsa ta farko cewa bid'a ta fi sabo. Yace duk wanda ya kirkiro wata bid'a a musulunci, wai ya ɗauka ma tana da kyawu, to abin da da mu tume shi da shi shine yana riyawa cewa manzo Allah ya yi ha'inci, ya ɓoye wani abu na addini, shi yanzu ya zo ya bayyana shi. Kun ji? Da Allah, wanda ya yi zina yana tuma manzo Allah da rage wani abu? Wanda ya yi luwaɗi yana tuma manzo Allah da rage wani abu? Wanda ya sata yana tuma manzo Allah da ɓoye wani abu? To wannan yana muhallin shahidin Imamu Malik. Da ku ji maganganun Imamu Ahmad da su Shafi'i da su Auza'i su Lais. Ijma'i ne ba kawai dan iya dan karanto muku wani abu ne, ijma'i ne. Sai dai abin da yake so muku ƙarin bayani, ba kowace bid'a ce tafi saɓon Allah ba kuma, amma jinsin bid'a umuman jinsinta ya wannan magana ya kamata in fuskantar da ita ga malamai don su ƙara fahimta. Jinsin bid'a ake nufi, jinsinta, ba ɗaiɗaikunta ba. Ɗaiɗaikunta za a iya samun wani saɓon Allah ɗin ya fi wata bid'a ɗin. Yanzu misali, bari ba ku misali. Azzikiru aljama'i bid'a. A taro ana yin zikiri ko a masallaci da murya ɗaya ko a waje, bid'a ne, magabata ba su yi ba. To amma yanzu da wanda ya kisan kai da wanda ya bid'a ta zikiri na da murya ɗaya, wanne fi tsanani? Wanda ya kisan kai. Gashi a taro a zikiri bid'a ne, amma wanda ya fi kisan kai menene shi? Ba bid'a ba ne. Menene shi? Sabo ne. To amma yafi wannan bid'a din, tunda Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama Khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ce duk wanda ya kashe ran mumini da gangan, Allah ya masa tanadin azaba mai tsanani, kuma Allah ya tsine masa albarka, kuma Allah ya fushi da shi. Shin mai bid'an zikiri ta jama'a da a haɗu yi, Allah ya masa wannan alƙawarin narkon? Ko wanda ya bid'a bayan ya, ko wanda ya alola bayan gama alola ya daga yatsa haka sama, ai bid'a ne, an masa wannan alƙawarin narkon? Ko wanda ya gama tahiyya yayi wani far da yatsu, ai ba kuna yi ba? To ai bid'a ce, ba addini ba ne. Manzo Allah bai ce ai ba. Amma za ka haɗa wanda ya idar da ya gama tahiyya yayi far da yatsu da wanda ya kisan kai? Kun gano wanda ya je taron suna, ai bid'a ce. Za ka haɗa shi da wanda ya kisan kai? Ai bid'a ce. To idan malamai suka ce bid'a tsananinta ya fi na saba, suna nufin a jinsinta. Akwai bidiyoyin da sun fi luwaɗi, sun fi shan giya, sun fi riba, sun fi sata. Domin su wannan bidiyoyin ma sukan kai mai ita ya zama kafiri. Za ku jin da aka rarraba bidi'a ɗin. Yanzu bari mu je karatu littafi, bari mu je dai, bari mu je kuji, bari karanto muku.
اللي عنده مخالفات كثيرة.
Za mu fara da maganan Imamu Sauri, Sufyan as-Sauri. Waye Sufyan as-Sauri ne kan ne? Malamin fiqh ne, malamin hadisi ne. Shi ma yana da mazhaba, rugujewa ta yi. Tsara ne na su Imamu Malik. Bari ku ji abin da ya fara faɗa. Karatun fa yana da yawa, sai dai yau hirar da muka tashi kawai. Amma tun da ilimi ne ba a gajiya, sai ya haƙuri. A ‘yan kallon ƙwallo ma suke awoyi wajen sabon Allah, ana ihu na banza, ana ashar, balle muna tare da mala'iku. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce waɗansu mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗakin Allah ba suna ambaton Allah, suna karanta, face mala'ikun rama sun kewaye su. Tsakanin yanzu akwai mala'iku suna mana addu'a, suna Allah ka gafarta musu, to Allah ka gafarta mana. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, idan magabaci ne irin su Imam Malik mu ce Allah ya ji kansu. In ba sahabi ne fa radiyallahu anhu. Kun san haka in ce wannan ladabin. In annabawa ne fa alaihi salatu wassalam, kamar annabi Musa, annabi Isa, manzon Allah. An gane wannan? Kowa da darajarsa. An gane wannan? To fa tun ba je ko ina ba? Menene? Da Allah karka kauda hankalin, da Allah ka bari mu da Allah ka bari sai a ƙarshen kara dama kai karatu, ka kai tambayan ka. Ya dame mu fara abu ba mu je ba ka fara daidai wannan gaba. Wannan ba cikin ladabin abu ne. Ka bari in mun je da mukan ba da lokacin tambayoyi ma kowa, sai ka rubuta ka ajiye in za ka manta ne. Amma in kai haka yanzu za ka kauda hankali na kuma in koma wani abu daban can. Ba a haka. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, innal bid'ata, ya ce lalle bid'a ahabbu ila iblis min al-ma'siya. Shedan ya fi son kai bid'a akan kai sabon Allah, irin su zina, su shan giya, su luwaɗi. To kafin mu je ma, me yasa kuke ganin shedan iblis wanda ya fara kafirce ma Allah ya fi son kai bid'a akan kai sabon Allah? Kun san dalili? Saboda idan kana saɓon Allah, kai ma ka san saɓon Allah ne, zaka iya tuba da wuri. Amma idan kana bid'a zai wahala ka tuba, don kai kana ganin ibada kake. Sai ma kai ta kira a kanta. Don shedan ya san yan bid'a yawanci suna mutuwa akan bid'a. Sai sa har ma magabata mu ta kai mu suke cewa al-mubtadi'u la taubata lahu.
Bayan ya tuba Allah ba zai karɓa ba ne, amma yana da wahalan tuba irin su rasul jarima. Shekara 70 ana batar da mutane, kuma haka za a tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah ka tsare mu da bid'a. Sai sa magabatan mu ba a karɓan hadisi na dan bid'a da'iya mai kira mai wa'azi malami. Amma dan bid'a wanda ba mai wa'azi ba gama gari, in an san mai gaskiya ne ana karɓan hadisinsa, dan ba kafiri ba ne. In ba kafiri ba ne. Bari mu je magana Imamu Sauri. Yace innal bid'ata ahabbu ila iblis min al ma'asiya. Yace shedan ya fi son bid'a kan sabo na zahiri. Yace li'annal bid'ata la yutabu minha wal ma'asiyatu yutabu minha. Yace domin bid'a ba a tuba, amma mai sabon Allah zai iya tuba. Kai me yin sabon Allah ma a lokacin da yake yana tsoro ma, yanzu wanda yake zina wala bai cikin kwanciyar hankali lokacin da yake yi, ya san sabon Allah ne. Mai luwaɗi lokacin da yake bai cikin nutsuwa, ya san sabon Allah ne. Mai shan giya wallahi bai cikin nutsuwa, ya san sabon Allah ne. Mai kisan kai bai cikin nutsuwa, ya san sabon Allah ne. Mai cin riba bai cikin nutsuwa, ya san sabon Allah ne. Amma shi mai bidiya hankalinsa a nitse a masallaci ma yake yinta, yana ma kira da a zo a yi, kuma a fili yake yin ta. Amma shi mai sabon Allah ma zaka ga a ɓoye yake yi. Zina me ake yin ta? A fili yake yin ta? Me yasa ake a ɓoye? Mai luwaɗi a fili yake ko a ɓoye? Me yasa ake a ɓoye? Masu shan giya a bakin titi suke sha? Mai kisan kai yana fili mutane suna ganin sa? Kai in yayi ma gudu yakan yi. Me yasa ake gudu? Amma dan bidiya fa hankalinsa a kwance a cikin masallaci, yana kukan kwaɗansa a cikin masallaci da sunan zikiri, kuma hankalinsa a kwance, amma kuma manzo bai yi ba. Kun ji hujjan Imamu Thauri? Me ya faɗa ku? Wani maimaita me ya ce? Dalilin da yasa ce bidiya ta fi soyuwa a wajen shedan daga sabon Allah. Me yasa? Ai na ya faɗi hujjan, ba na faɗa me hujjan sa? Yace sabon Allah ana tuba, amma bai bidiya yana da wahala ya tuba. A kana ibada kuma ka tuba? Kai da kake sa ran da ka samu lada? Ba sai dai ka ƙara ba, sai dai ƙara da ku ji ma'ana da kawo shi yana ƙarawa ma da ku ji. Kaga kalman kan nan ta dace, shi dan bidiya ma ƙarawa yake yi. To bari mu je gaba, bari mu je gaba, bari mu je gaba. Idan kana son wannan magana ta Imam Sauri ka duba Tuhfatul Iraqiyya fil A'mal Qalbiyya a shafi na 12. An gane wannan? A shafi na nawa? Na 12. Wanda yake so ya je duba. Abun mamaki. Hawa ban sa a silent ba ne har wannan ya samu ya shigo. Bari ku sake jin maganarsa. Shi Sufyanu Sauri ya ce man asga bi udhunihi, wanda ya buɗe kunnensa shine asga bi udhunihi, wanda ya ba da kunnensa ya buɗe kunnensa ila sahibi bid'atin, yana ya ba da kunne yana sauraron ɗan bid'a, kharaja min ismatillahi, ya fita da kariyan Allah, Allah ba zai taɓa kare shi ba in musiba ta same shi. Sauraron ɗan bid'a kawai yakan sa Allah ya ki sauraron ka, musiba ta same ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saɓani Sauri ya faɗa fa, sawayin su Imamu Malik wanda suka yi zamani da su. Sauraron ɗan bid'a kawai kai haka kana jin me yake faɗa.
Kun ɗauki abin wasa ne. In kun ji muna kai hari ma biɗa, sai ku ɗauka wai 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 kamar wani ƙaramin abu ne. Yace wa wukkila ilaiha, wa wukkila ilaiha, kuma Allah zai bashi, sai a bashi ya je karata da ɗan biɗa ɗin, ya je karata da biɗa ɗin. Kunnen ka kawai in ka saurara ɗan biɗa, to in musiba ta same ka ba ruwan Allah. To kun ji, ba ni na faɗa ba, Safwanu Sauri, tsaran su Imamu Malik, kuma na ba ku littafi da shafi, sai ka je ka duba. In kana da zagi, ka je ka zage shi. Ba shi kenan ba ne? Man ahala laka faqad takaffala laka. In mutum ya baka reference, ya gama maka aiki, ya rage ka menene? Ka je ka duba ko ga ƙaryarsa ko ga gaskiyansa. An baka sunan littafi, an baka feji, magana ta ƙare. Na'am. Qala Imamu Dawud bin Abi Hind, bin Abi Hind, maza qala? Yace auhallahu tabaraka wa ta'ala ila Musa bin Imrana. An san Musa bin Imrana ko? Annabin Allah wanda aka aika zuwa wajen wa? Banu Isra'il. Ga abin da Allah ya yi wa wahayi zuwa ga Annabi Musa. Yace masa: la tujalis ahlal bida'i, fa in jalastahum fa haka fi sadrika shay'un mimma yaqulun akabaktuka fi nari jahannama. Ka duba Sharhu Sunna na Albarbahari, shafi na 126. Sharhu Sunna nawa? Al-Imamu Albarbahari shi ya kawo. Ka je ka duba, ka je ka duba, ka je ka duba. Yace Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, yace masa idan ka zauna da 'yan bidi'a, in ka zauna da ɗan bidi'a, wani ƙaiƙayin bidi'a ɗin ta shiga ƙirjinka ka kama, wala sai na kifa ka a wutan jahannama. Rudin da 'yan bidi'a suke, wani ya shiga zuciyanka har kaga kamar eh addini ne, alhali ba maka wahayi ba, ka ɗauka, to sai na sa ka a wuta. Akababtuka sai na kifar da kai a cikin wuta. Ba ni na faɗa ba, Imamu Sauri. Ga shafi wanda ya ruwaito a littafinsa al-Imamu Al-Barbahari a Sharhu Sunna. Duk malamin sunna sun yarda da wannan littafi Sharhu Sunna. Ka je ka duba shafi na 126. In baka samu sai ka dawo. Ko gane ba ne? Haka yanzu in zaka yi zagi, kar ka zagi Anas Taufik na Ghana. Wannan ban Allah, Allah ya saka masa alheri. Shekarar da ta wuce ya yi wata magana exactly abin da ke faruwa yanzu. Mutanen Ghana 'yan bidi'a da 'yan Najeriya 'yan bidi'a suka dinga tsine masa albarka, har suna kiransa da guy guy, ɗan luwaɗi. Ko ba ka ba ne? Abin ya dinga trending at the time. Wadda kuma magana faɗa ta ilimi, ijma'i ne ma, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma duk malami Allah inda wanda ga bai san wannan majahili ne, dan matsala ce babba har ta kai ma ana ijma'i a kanta cewa bid'a ta fi tsanani a jinsin ma'asiya, jinsi na ma'asiya na bid'a ya fi jinsi na sabo. A ce malami bai san wannan ba. Tai bari mu je gaba. Mu ambaci littafai biyu da malamai guda biyu da kuma wahayin da aka yi wa Annabi Musa ko a zamaninsa. Tayyib, qala Sa'id ibn Jubair. Waye Sa'id ibn Jubair ne kan ne? Waye san Sa'id ibn Jubair? A kai ai ta shi ne wani Hajjaj ya yi masa yankan rago, ya ce masa daga kaina ba za ka sake kashe wani ba. Allahu akbar. Sa'id ibn Jubair yana daga cikin wadda in yayi addu'a kamar an karɓa, bawan Allah ne, mutasanninun muttabi'un lis-sunna. Gabanin Hajjaj bin Yusuf ya kashe malamai Bi adadin. To lokacin da ya zo dai kashe shi, ya ce masa, to insha Allah daga kaina baka sake kashe wani. Kaga ba wahayi ake masa ba, ba wahayi ba, ya san zai yi addu'a kuma Allah dai karɓa. Shine aka ce lokacin da ya yanka shi, jini ya fita sama da drum guda a jikinsa, ya nuna hankalinsa a kwance, bai tsorata ba. Ka san ka tsorata jinin jikinka daskarewa yake, kamar dabba ne in bata da lafiya jinin jikinta ya daskare, aka yanka ta ga jinin kaɗan ne, amma in lafiyayya ne sai ya tsartu ma. To haka jinin da aka yanka shi, haka jinin sa ya tsartu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun san abin da ya faru da Hajjaj bayan ya kashe shi, bayan sati guda me ya faru? Sai Allah ya sa masa wata cuta lamisasa irin ta Samiri. Fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Cutan kuraje, susa ko ina a jikinsa. In yana susa na ƙirji to ga na baya ma yana kaikayi, in yana jiwo na kai to ga na kai na kaikayi, in yana so ka na kai to ga na kafa na kaikayi, in yana so na kafa to ga na tsule na kaikayi. Har suka fashe suna wari, har iyalansa sai da kowa ya guje shi. Sati 2 ya mutu. Du'ayin bayan Allah salihai. Allah mu haka mana baiwa da irin wannan, in mun yi addu'a kan mujrimai ta karbu. Ah, to ba su da magani sai addu'a. To bari ku ji abin da wannan malami yake faɗa. Kun ji dai da aka kashe shi ko? Sai Ibn Jubair, babban malamin sunna, bari ku ji, tabi'i ne. Ya ce li'an yashaba aw yushiba ibni fasikan shatiran sunniyan ahabbu ilayya min an yashaba abidan mubtadi'an. Ka duba littafi na Alharawi, kun ji abin da yake cewa? Ya ce da ɗana ya yi aboki da ɗan bidi'a, da ɗan bidi'a gare aboki da fasiki fajiri wanda yake bin sunna amma fajiri fasiki ne, yana munanan ayyuka. Da ɗana ya abokantaka da ɗan bidi'a gare da fasiki fajiri mai bayyana sabo amma ahli sunna. Kun ji masana addini. Ko a ganin ku me yasa yi wannan magana ne? Ba ku sani ba? Za a yi kai aboki da mai zina, wallahi ya zanto kai baka zina. Za ka yi aboki da wani yana sata amma kai baka sata. Wallahi baka taba aboki da ɗan bid'a ba, in dai kun shaƙu, wallahi sai ya yaba maka wannan bid'ar, sai ya yaba maka ita. Mutane nawa kai su ɗariƙa ta hanyar abokantaka, wasu shi'a ta hanyar abokantaka, wasu Ƙadiriya ta hanyar abokantaka, wasu izalan gargajiya ta hanyar abokantaka. Sai sa ka kiyaye yin aboki da ba wanda ke da aƙida ba, kar ka yadda. In son samu ne, yana faɗan darurata ne in ya zama dole ne. To amma son samu ne, ko da ahli sunna in fasiki ne kar ka yi aboki da shi, in fasiki fajiri ne. To amma a ce a babi na zaɓi, ga ɗan bid'a ga kuma ahli sunna fasiki, to gara kai abokantaka da ahli sunna fasiki da kai aboki da ɗan bid'a. Shine abin da ainihin Sa'id bin Jubair yake faɗa, in ya zama dole. Amma dukansu suna da abin kyama. Kun gane wannan? Nan fa kai ka fahimci, ka gane yana nuna maka menene al-ma'asiyatu, ay al-bid'atu ashaddu min al-ma'asiya. Ciwon tsananin bid'a yafi mai sabo.
Kuma al-mubtadi'u ashaddu min al-asi. Ko gane ba ne? Al-mubtadi ashaddu min al-asi. Sharrin ɗan biɗa ya fi sharrin mai sabo. Nan muna ba ku a ilmance ne, ba tatsuniya muke yi ba. Bale ga mutum yana tatsuniya yana zara idanu yana shan ruwa. Zai je dai tukuna, ai sako bai je ba, bai je ba. Ka duba abin na abin nan sharhu sunna shi ma al-Barbahari. Azamul kalam al-Harawi. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i sai mun ga muku shi waye? Shine wanda ake laƙana masa, ake laƙaya masa, ake ba fa shi laƙana maka kansa ba, ake laƙaya masa masawar Shafi'iyya. To shi almajirin Imamu Malik kuma malamin Imamu Bukhari, Imamu Ahmad kai, malamin Imamu Ahmad. Bari ku ji abin da ya ce. Da ku ji magana Imamu Ahmad din ma, ai na ce muku jima'i ne, ina dan kai kato muku manya manyan malamai ne wanda duniyar musulmi ta yadda da su, ta yadda da ilimin su, ta yadda da bin sunnan su. Qala al-Imam Shafi'i: li an yalqa Allah al-abdu bi kulli dhanbin ma khala shirka billahi azza wa jalla khairun min an yalqahu bi shay'in min al-hawa, ay min al-bid'i, min al-hawa, ay min al-bid'i. In kana so ka duba al-Baihaqi, akhrajahu al-Baihaqi fi al-i'tiqadi safa 158, shafi na 158. Imamu Shafi'i yake cewa ba bawa ya haɗu da Allah da kowane irin zunubi bayan shirka, ya haɗu da Allah bayan shirka da kowane zunubi, ya fi masa alheri akan ya haɗu da Allah yana bid'a. Wato kenan aka cire shirka, to ka je wurin Allah da kowane zunubi ya yi maka da ka je wurin Allah da bid'a. Bid'a bala'i, bid'a musiba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura bid'a. Ita ne kuma Allah yake ta gargaɗi, iyyakum iyyakum wa muhdathatil umur. Sai ce kai fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Allah ce dukkan wata bid'a bata ce, kowace bata kuma komanta wuta. Wannan bai ishi mutum ba, wannan bai ishi mutum ba. Shin mai zina mai manzo Allah ya faɗa a kansa ne? Ai kun karanta arba'un hadis, hadisi na Abu Zar al-Ghifari. Ba ku tuna hadisi mana arba'un hadis? Wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, qala na'am, wa in zana wa in saraka, qala na'am, wa in ragima anf Abi Zar Gifari. Manzo Allah ce zai shiga aljanna, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Sai Abu Zar Gifari ce kowa ya zina ya sata. Manzo Allah ce eh. Manzo Allah ce zai shiga aljanna. Yace ya Rasulullah, kowa ya zina kowa ya sata? Yace eh. Hasa uku. Yace kai ko hancin Abu Zarri ya turbuɗe da ƙasa, wai bi mana ko yana so ko ba so zai shiga aljanna. Da Allah wannan bai ishe ku ba? To amma yanzu muggan malamai sun baki sun yi shiru, sun yi shiru abunsu, har ma suna taimaka ma jahilan, sai suna faɗan girman sabon amma ba sa faɗan girman bid'a. Shegiya maja, shegiya maja. Allah ka tsine ma maja. Me hana fito a faɗi gaskiya? Akwai saƙon da isa a ƙarshe, mun je ƙarshe za ku ji, za ku ji. Akwai sako, akwai sako mai muhimmanci, sai mun je ƙarshe. Yanzu karatu muke yi. قال الإمام أحمد بن حنبل إمام أهل السنة والجماعة الحقيقي.
Gaye waɗannan wato kunnen su tsaf, suna nan suna ji, suna in aka karkata nan su karkata, in aka je can su hango tun kafin na gama sun hango. Waɗannan wato kwakwalwanku tana fikin. Imam Ahmad bin Hanbal, bari ku ji abin da ya faɗa shi kuma bayan maganar Imam Shafi'i. Ya ce ba kuburu ahli sunna min ahli kaba'ir raudatun wa quburu ahli bid'ati min az-zuhadi hafratun min hufurin nari, hafratun min hufurin nar. Abin da yake nufi kenan. Kun ji abin da ya ce? Imama ne ce kabarin ahli sunna masu saƙo min ahli kaba'ir, kabarin ahli sunna masu manya-manyan laifi dausayi ne cikin dausayin aljanna. Imam Ahmad yake faɗa bin Hanbal, ba ni nake faɗa ba. Yace amma kabarin yan bid'a rami ne da cikin ramin wutan jahannama. Wa iyazu billah. Kun ji? Yace kabarin ahlus sunna masu sabo masu kaba'ir dausayi ne cikin dausayin aljanna, amma kabarin yan bid'a rami ne da cikin ramukan wuta. Wa iyazu billah. Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa wannan magana. Ina ya faɗa? Ka duba Ɗabaqatul Hanabila, Ɗabaqatul Hanabila juz'i na 1 shafi na 184. In baka samu baka dawo. Ɗabaqatul Hanabila juz'i na 1 shafi na 100 da nawa? Da 84. Ɗabaqat, ka je ka duba ga wannan magana ta Imam Ahmad bin Hanbal. Ko kun ɗauki bidiya wasa ce? Kun ɗauka wasa ce? Allah ya gafarta ma Anas Tawfik. Allah ya saka masa. Na Ghana. Allah ya ji kan babansa ma Tawfik. Allah ya kare shi da mu da shi. Wallahi ba ƙaramin jihadi ba ne ka fito ka faɗi gaskiya a lokacin da mutane ba su fahimce ta ba. Wallahi sai da aka dinga kiransa ɗan luwaɗi a Ghana saboda tsabar sharrin biɗa. Malamanta sun yi yawa, jahilai kuma sun yi yawa da ba sa karatu, kuma malamai sun ci amanarsu. To za ku ji yanzu sai mun warware wannan matsala, za ku ji. Qala Ibn al-Qayyim Jawziya rahimahullah. Wa Ibn al-Qayyim ne kan ne? Almajirin Ibn Taymiyyah mai Zadul Ma'ad, yana da tafai sama da 100 wanda ya rubuta. Yana cikin wadda 'yan bidi'a suka saka a lokacinsa, aka masa tsirara ana yawo da shi cikin kasuwa a jaki ana masa walakanci. Ɗaya daga cikin sharrin 'yan bidi'a kenan. Ya ƙure su, suka ƙona littattafansa, labirarinsa. Kai, wato magabatan sun sha wahala da 'yan bidi'a. Kaga yanzu abin da suke ta kaiwa ƙaro kotu ɗin nan, suna zage zage zage, wallahi in suka samu dama za su kai ga rayuwarmu. Malam Jafar suwa suka kashe shi ba 'yan bidi'a ba ne? Malamin suna ahli suna da kashe ahli sunna? Albani suwa suka kashe shi ba 'yan bidi'a ba ne? Umar ɗan mai shi'a, babban malamin da aka yanka shekara kusan 40 da wani abu Abuja, a Kaduna, Malam Aliyu, ba yan bidiya suka yanka shi ba ne? Yankan rago suka yi masa ta san su kuma abu ne a fili. Das ga almajiri na Adas Yusuf, limamin juma'a ne Adas, Malam Yusuf Das kuyan bana. Yan maulidi da suka zo ƙofar gidansa suna rawa, suna ihu, suka shiga masallacinsa suka yi ihu, suka yi tsalle. Bayan kwana kaɗan da asubahi da ƙarfe 1 dare kai ƙarfe 2 dare suka shigo gidansa da wuƙa, suka danne shi, suka sa masa wuƙa a nan, akwai taban hannunsa, Wuyansa nan saura kaɗan su yanke wannan jijiya da ƙarfi. Aka zo da case ɗin wajen 'yan sanda nan, aka je kotu. Ka san ba yi komai ba, har sarakuna sun shiga suka goyi 'yan bidiya ɗin. Case ɗin an lalata shi, ga shaidu ga komai, an kama su, an kama su attempt of murder, an kama su a Dass nan, a Dass. Kowa in mutanen da ai suna jina ce ƙarya nake mana. Almajiri na ne, almajiri na ne. Da haka fa ya riƙe wukan fa, da sun yanke masa jijiyan wuya. Jini hannunsa nan duk caɓa-caɓa, yana ihu. Bayan sun zo masallacinsa sun yi ta rawa suna zikirinsu na bidi'a ciki. A Dass nan aka kai. Ka tobara da sharrin 'yan bidi'a a ɓoye yake? Ni nan ba su zo nan muka kwana tsatsaye ba, suka ga ba da ta yiwu ba, muka kori 'yan iska da makami, suka bar takalma da mashina a nan. Ai ni duk shegen ɗan bidi'an da ya zo nan, wallahi dai kwashi kashinsu a hannu. Ba za mu jira wata lalataccen gwamnati wai ta kare mu ba. Wallahi ni in kaga ka kai gare ni, sai dai ka sace ni. In kwana ya kare, to in ka sace ni wannan, to wannan kuma kwana ne ya kare. Allah ce wa a'iddu lahum mastata'atun din min quwwa. Ni in zauna haka, wannan iska dan bidi'a ya zai yanka ne ya tafi gidansa haka kawai? A in kwana ya kare ba dabara, amma dai ba haka nake ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Kuma gwamnati ta sani ba haka nake ba, ita ma ta sani. A me yasa aka zo gidana bincike? Ai an samu. Amma kuma ina da izinin mallaka. To sai me? Wanda aka zo nema ba izinin ba same shi ba. Ko ba gane ba ne? Kai, ni in gwamnatin ƙasar nan da ta yi izinin a mallaki bam, wallahi dan mallaka. Wai 'yan bidi'a wai sun je sun kamo, sun samo karatu na da ne lokacin Iraki. Sai suka zo suka ce, to kun ga wai ya ce ko nukiliya zai mallaka ko me, ai wannan dan ta'adda ne. Ko yanzu in na samu hali dan mallaki nukiliya. Ka je ka faɗa. Ka je ka faɗa. Ka je ka faɗa. Allah ne bai ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Manzo Allah ce innamal quwwatu ar-ramyu. Ya duk wani ƙarfi da ake gadara da shi jefawa ne. Kaga maganar manzon Allah da ake masa wahayi, ya ce iyakan ƙarfi ka iya jefawa, ka iya harbawa. Ko ba haka ba ne? Wai ba wani kasa ina suka nemo ne mai shekara 20 'yan ɗarika suka saka, wai su kama hujja wani ɗan ta'adda ne. To yau ma na maimaita, ba sai ka je wahalan tsoho na shekara 20 ba, je ka saka. Ga sabo, ga sabo. Ina ruwan kuda da tsohon kashi? Ai shi sabon kashi yake bi. To kai ma ka zama kuda, ga sabo. Mu muna tanadi ba don mu yi ta'addanci ba, kuma gwamnati ma ta sani, don kare kai. Kuma ko a dokan ƙasa kare kai daidai ne. Kai, a duk dokokin duniya self defense is permissible. Self defense is permissible in every law. Duk wata dokan duniya ta yadda ka kare kanka. To me a ciki? Sai mu bari ku zo kuna mana ta'addanci don kare bid'ar ku? Ku kuna da ikon ku rayu, mu ba mu da ikon mu rayu ko? Saboda ku ba ku da adalci. Mu ba za mu auka muku ba, amma kuka auka mu za ku same mu a daidai. Wannan duk saboda shekara tashin ƙa'idar da nake tafiya kenan. In ka taɓa ni za ka same ni inda kake tsammani. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa. Daram dam. Daram dam. Tamarmar. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah ya ji kansa, ya ce fusaqu ahli sunna awliya'ullah wa ubadu ahli bid'a a'da'ullah. Yanzu an yi magana sai muga ta ɗan yi kamar resemble da na Imam Ahmad ba? Ba ku ji ba?
Ibn Qayyim yake cewa fasikan ahli sunna in ka auna su da yan bid'a, to fasikan ahli sunna waliyai ne. Masu ibada a yan bid'a abokan gaban Allah ne, in ji Ibn Qayyim al-Jawziya. Kaji almajirin Ibn Taymiyyah. Kuna ganin me yasa yi wannan magana? Yace fasikan ahli sunna waliyan Allah ne, masu ibada ma a yan bid'a din abokan gaban Allah ne. Me yasa? Awwa, don Allah, a'a, ku ga tambayoyi. Me kai mu aka ce baba uban Allah in yasi? Me yasa aka ce ku bar tambaya in yasi yafi Allah? Me yasa aka ce idan Allah ya taɓar gaza mu muke gyara masa? Me yasa wani ya ce ko baka sallah ni in kana ɗariƙa mu dan baka aljanna? Me yasa wani ya feto yake cewa manzo Allah ma sallah nawa yayi, shekara nawa yana sallah? Ai in aka ce biɗa sharri ya ƙare. Ga na kwanan nan dan biɗa Kano ya ce Allah bai da tausayi, ya sifanta Allah da rashin tausayi, ko ba gashi ba ne? Wani ɗan biɗa Karmawi, ni aji na ne, ga ɗaya gani gani gashi a Kano. Daƙiƙi ne sai da aka masa repeating ma muka bashi. Daƙiƙi ne na ƙarshe, wallahi sai da aka masa repeating muka bashi a Bayero University. Repeating aka masa lokacin muna diploma ta 3 years ɗin nan, muka bashi a wurin. Wai kuma shine babban malami a ɗariƙa, yana ta taɓar gazi, yana ta taɓar gaza kamar ɗan comedy. Eh, Allah, ai matan nan, ɗan comedy, comedian, comedian. Wai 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 shine malamin su yanzu, saboda ɗariƙa ta lalace. Dan comedy shi, ah, ba ga izalin su ma da ta lalace ba. Daga cikin malamai ta akwai ɗan comedy, wani a Zaria, dan TikTok. Bidiya shegiya ce, bidiya mai shara. Wallahi bidiya tana da shara. Ta yanzu nan Ibn al-Qayyim me kuke ji me yake fahimta da ya ce fasikai ma na sunna, ya ce waliyan Allah ne, amma masu ibada ma a yan bidiya abokan gaban Allah ne. Dala wannan Allah aya da Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau lokacin manzo Allah yana aikin hajjin sa ban kwana, ya ce yau na cika muku addinin ku, ya cika cif, baya bukatan ƙari, cika na kamala. Na yadda musulunci a wurin shi addini. Dala wa ya karya wannan aya, wa keta ta ya ce bai cika ba? Allah yan bidiya suka karya ta wannan, suka keta ta, suka dinga ƙari bayan ya cika, ba bukatan ƙari. Suka kawo salatul fati, suka ce mata bi Qur'ani sau dubu kaza, suka kawo jawharatul kamali, rawan su na zikirin su na ƙasa, rawan su na buga ƙirji, kada kada a masallaci. Wannan sai da ta ce ta ga Allah, wata ta ce ta ga manzon Allah, duk waɗannan gasan suka dinga yi. Ba manzon Allah ya rasu ya idar da aika, amma duk da aka sun ɗora masa aiki da ya zo wajen sayyada ya bata wani abu da ta ibada. Bai jawo wannan? Wallahi biɗa ne, wallahi biɗa ce. Biɗa kayan sharri, sai yasa malamanta suka zama dillalai su ma na sharri. To kun ji dai maganar malamai nawa yanzu? A'a, bai kai shida ba, biyar. To bari mu je gaba. A ai bai gama magana ba. Yace wa quburu fusaqi ahli sunna rawdatun min riyadil janna, wa quburi ubadi ahli bid'a ko bid'i hafratun min hufarin nar, wa tamassuku bi sunna yukaffiru al-kaba'ira, kama anna mukhalafata sunna tuhbitu al-hasanat. Kunji kaga maganan Ibn Qayyim ta yi kama da maganan Imam Ahmad. Yace kabarin fasikan ahli sunna dausayi ne cin dausayin aljanna. Yace kabarin masu ibada ma na yan bid'a rami ne cikin ramin wuta. Ko ku gane ba ne? Yace kai riko da sunna yakan zama ka fara ma manya-manyan laifuffuka ma, ka riko da sunna kawai. Ah, ku duba hadisul bitaqa mana. Kun tuna hadisul bitaqa? Ko ba ku san hadisul bitaqa ba? To ai shi ma shi ne.
Shi kadai da a cire ran tashin kiyama kai shi aljanna. Hadisul bitaqa na sunna na tauhidi, hadisul bitaqa. Daka kai daga cikin ni'iman tauhidi, ni'imar sunna yakan zama kafara ga zunubi. Kai dubi, ai wannan aya mata isa zama faisal ta raba misali. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ce bai gafarta ma wanda ya masa shirka. Bid'a kuma tana kaiwa zuwa ga ina? Shirka. Amma sai ce wa yaghfiru ma duna zalika, duk wani laifi in ba shirka ba ne yana gafara. Wannan aya bata baka hint ba? Bata baka ba? Tayi. In magabata kaga sun yi magana, in ka duba Qur'ani da hadisi zaka samu hujjan su. Sai dai baka da ilimi za ka gano hujjar ko su gaya maka ba, kai ka san inda suka ɗauko, ka san dalilin su, ka san mahangan su, ka san wajen istidlal din su, kai ka sani, kai ka sani, kai ka san point din su. Yace kama anna mukhalafata sunna tuhbidul hasanat, kamar yadda saba ma sunna yakan bata duk kyawun aikin kama. Ka riga saba sunnan manzon Allah, wala yana bata kyawun ayyukanka. Kun ji ko ba ku ji ba? Saba ma sunna yakan bata maka me? Kyawawan ayyukan kama. A fili yana faruwa, an ce kun gani idan malaman nan ko gani ba ne. Yanzu ga wasu malamai nan wanda suna iddiyayin sunna, wallahi ba je ko ina ba, Allah ya rufe su. Kun san me jawo musu? Wallahi saba ma sunna ne da son zuciya. Ga su nan yanzu sun kusan ba jin su, kuma wallahi suka faɗi ba su sake tashi. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku goyi bayan sunna. Ba sai na ce muku wane da wane ba, ku kun san su. Da in suna darasi zaka ga masu bin su a darasin ɗaruruka ne. Yanzu sai ka ga mutum 50, 30, 40 an watse. Saboda mutane sun gano mayaudara ne, ba sunnan suke karewa ba, suna kare mai son zuciyarsu. To Allah kar ka samu a cikinsu. Allah ka ba mu istiqama har zuwa mutuwa, da faɗan gaskiya da aiki da ita, da riko da sunna, da nisantan bid'a. Yace wa Ahlus sunna in qa'adat bihim a'maluhum qamat bihim aqaiduhum, wa ahlul bid'a in qamat bihim a'maluhum qa'adat bihim aqaiduhum. Inna lillahi. Kaji magana ta ilimi, kaji magana ta ilimi da Ibn Qayyim ya faɗa. Yace ba su Ahlus sunna idan aikin su ya zaunar da su ya mai da su baya, sai aƙida su ta ɗaga su, ta yi promoting ɗinsu. Su kuma 'yan bidi'a idan aikinsu na bidi'a ya ɗaga su, sai aƙidansu ta don kwafar da su, ta yi baya da su. Ta babu da yake faruwa ba kenan? Ko gani ba ne? Za ka ga mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ana koma babin aƙida, jagob jagob. Ko ba ka ba ne? Oh. Amma ahlus sunna ko sun yi kurakurai suka yi ƙasa, to kyawun aƙidarsu za ta ɗaga su. An yi tafiya da ɗan mu'tazili da ahlus sunna, ai da ɗan kawarij. Kun san kawarij ba wanda ya kai su ibada. Manzala ce in ka kwatanta sallanka da tasu, za ka ga sun tsere maka fintin kau. In ka bai daidaita karatun ƙur'aninka da nasu, sun tsere maka. In ka daidaita azumin masu tsananin ibada ne, amma sai dai akwai jahilci tare da su. To an yi tafiya da tsakanin sunni da khariji, wato ɗan aƙidan khawarij. Aka sauka masauki ɗaya kawai shikenan, sai ɗan khawarij ya kama sallah ba gaggautawa, yayi ya sallama, ya sallama.
Ahli sunna ya ɗaga kai ya gan shi haka ne, ya ɗaga kai ya gan sai ce naumun ala yaqinin khairun min salatin bila yaqinin. Ba haka ba ne? Shi ahli sunna in zai kwanta ma ba akwai addu'o'in da zai yi ba wanda sunna ta zo da shi kuma ya samu lada. To dan bid'a fa, dan bid'a ba zai yi ba dan bai yarda da sunnan ba. Sallar da yake ma ba bisa sunna ba ne. Ta me amfani wannan sallar? Salatin bila yaqin, shakka a cikin imaninsa, shakka a aqidarsa, shi dan bid'a sai na ruwanka da kwanan sallarsa. Wanda manzo Allah ya masa, yana manzo Allah yana tare da sahabbansa, ya ce an jima dan aljanna da ya zo, ai ga ya zo dab da magariba. Washe gari ma ce wa yake so ya ga dan aljanna an jima da ya zo, sai aka ga the same person. Wani na uku ma manzo Allah ya ce wanda yake so ya ga dan aljanna ya duba da ya zo, sai gashi the same person 3 days. Sai wani sahabi ya ce kai, wannan wani irin ibada yake hake masa albishi da dan aljanna. Sai ya je gidansa ya kwana. Shi ya ɗauka ne ga yana kwana sallah, sai ya ga ya ɗan yi shafa'i da wuturinsa ya kwanta. Saboda a bisa yaƙini yake. Ku nisanci bid'a, ku nisanci bid'a. Idan kana son wannan magana na Ibn Qayyim, ka duba Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, juzi na 3, shafi na 329, Ilamul Muwaqqi'in. An gane wannan? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, takurin kus kenan ko? Yanzu mun tsallaka almajiri mun je zuwa gawa. Yace fi khatari ahlil bid'i, yayi magana ne akan hatsarin yan bid'a. Yace walaula, kun ji? Yace ba domin ba, shine walaula, ba domin ba, man yuqimullahu, man yuqimuhu Allahu li daf'i darari haula'i ahli bid'a la fasada ad-dinu wa kana fasaduhu a'zam min fasadi istila'il aduwi min ahli harbi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, Allah tsine ma bid'a. Ibn Taymiyyah yake cewa wallahi ba dan gwaraza da Allah yake tsayarwa malamai suke kare sharrin 'yan bid'a daga mutane ba, ya ce da addini ya ɓaci gabaki ɗaya, da addini ya ɓaci. Da Allah ƙarya ya faɗa? Yanzu ga faman da muke yi fa, mu toshe can su buɗe, mu toshe can su buɗe, mu toshe can su buɗe. Da yanzu aka ce babu mu, an bar ma 'yan bid'a masahan a filin su za su karantar da mutane. Billahi alladhi la ilaha illa hu, addini nan da babu shi, da an canja komai. Kai, Abdul Jabbar me ya faɗa? Me Abdul Jabbar ya faɗa? Ya ce kun ga Makka da Madina haramai ne ɗin nan, yana nufin masallacin manzo Allah da muke Madina da ɗakin Kaaba. Ya ce wallahi da a hannunmu yake mu sufaye, ya ce da abu ya ɓaci. Ya ce da yanzu kabarin ma babu shi, duk da mun cin, da yanzu babu kasan kabarin ma. Ya ce wata falale ne ma da Allah ya daga ya ɗora wani abu a hannun Wahabiya wannan da muke zagi. Kaga gaskiya ta fito a bakin abokin gaba. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Gaskiya shine wanda abokin gaban ka ma ya tabbatar maka da ita cewa gaskiya kake kai. Kuma wallahi abin da ya faɗa haka ne. Wallahi kabarin manzon Allah da a hannun sufaye yake. Ai wani sufi ma zai tone tafi da shi garin su. In ya zo da aka yi ziyara sai dai a je garin su, ma da a samu saura. Sai yasa Ibn Taymiyyah yake cewa ba domin Allah ya tsaye da waɗansu malamai tsayayyu ba, suna na fito na fito da bid'a ba, ya ce wallahi da addini ya lalace gabaki ɗaya. Ko ba ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba ne? Ku ji wata magana sa ta ƙayatarwa.
Yace kai, fasaduhu a'zamu min fasadi istila'il aduwi min ahli harbi. Yace barnar da 'yan bid'a suke samarwa a cikin garuruwa na musulmi, yace wallahi barnan tafi abokin gaba ya zo ya kashe mutane, ya ƙwace, ya mamaye garin. Yace mamayen da 'yan bid'a suke yi ma al'umma, sharrinsa, barnarsa ya fi abokin da kuke yaƙi da shi kafiri tsantsa ya zo ya mamaye gari. Za ku ji dalilinsa. Ai ba sa faɗan magana ka sai dalili. Za ku ji me yasa Ibn Taymiyyah kai wannan magana. Za ku ji, bari ku ji hujjarsa. Ba mu sani ba za ku gaskata ko ba za ku gaskata shi ba. Yace fa inna haula'i idza stawlaw lam yufsidu al-quluba wa ma fiha min ad-din illa tab'an. Fahum haula'i al-mubtadi'a yufsiduna al-quluba ibtida'an. Ka duba Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 28, shafi na 232. Me yasa Ibn Taymiyyah yake cewa da yan bid'a su mamaye gari gara kafirai su mamaye gari? Kaga yanzu ka faɗi wannan magana tsakanin jahilai su to ai duniya ta tashi in mu muka faɗi wannan magana. A ce kafirai su zo su yaƙe mu, su mamaye mana gari, ya fi sauƙi da yan bidiya su mamaye gari. Ka faɗi wannan yanzu a tsakanin jahiliya da su yi, a ce mu muka faɗa, ba Ibn Taymiyyah ba. Kuma ga shafi mun bayar. Kun san dalilinsa? Ya ce idan duk kafirai sun zo mamaye garinku, ba za su mamaye zuciyarku ba. Ba za su mamaye zuciyarku ba, balle su raba ku da imaninku da aƙidar ku. Amma malaman bid'a farko abin da suke yi, su mamaye zuciyarku, su ɓata muku imaninku. Kuma dole aka bata masa imani, ina zai tafi? To kun ji sharrin yan bid'a baki Ibn Taymiyyah. To kun ji ko ku ji ba? Amma malaman nan duk sun san wannan, ba su bayyana wa mutane. Sai an yi magana ta ilimi su goyi bayan yan bid'a, su riƙa girmama wannan abu. Duk ga maganganun magabatanmu sun watsar, ba ruwansu. Musamman malamanmu na Kano ɗin nan, Allah ya shirye su. Akwai matsala a Kano, billahi akwai matsala malaman Kano. Ban ce duka ba, amma akwai matsala. Ban sani ba ko tasirin yan bidi'a da tasirin bidi'a da yan bidi'a ne ya kawo haka. Ka san bidi'an ta daɗe a guri fa, takan yi kauci, takan yi naso. Sai ka ga malami kamar sunna, sai ka ga ya zama ɗirgegge, yana ta buruntu, yana shiga gonan yan bidi'a, yana ƙarfafa bidi'a, yana ƙarfafa yan bidi'a. Bai sani ba, bai sani ba. Musamman malaman mana social media ɗin nan, sai ka ga bambara kwai, ka rasa ina yake. Ya bugi jaki, ya bugi taiki. Sunna sunna ne, bid'a bid'a ne. Gashi nan dai kaman dai hawainiya, in ta samu kowane guri ta saje da shi, ba ta da kala ɗaya. Allah ka tsare mu, Allah ka sa kalan mu ya zama ɗaya. Sunna dai, sunna dai, sunna dai, sunna dai. Wallahi mu ba ma maja, kuma wallahi mun yi alƙawari ba za mu yi maja da kowa ba. Ka je kai ta zagin ka, amma mu yi maja da wani, mu danna gaskiya, mu goyi bayan ƙarya don wani ya farin ciki da mu, don ya yabe mu, kuma don kar a zage mu. Me zagi ka daɗe baka ba. Fahim yufsiduna alquluba ibtida'an. Yace yan bid'a da farko ma abin da suke yi, bata zuciyar mutane, su bata mutane aqida, su bata musu imani. Yace amma kafirai in sun ci garin ku, da su bar ku da imanin ku, sai dai su ɗebi kayan ku, ko da sun kashe ku, da su kashe ka da imanin ka. Kun tuna wata magana da na faɗa? Na ce da ka bawar asul jarima kanka ya shafa wai da sunan albarka, gara ka bai ma kura. Ƙarya na faɗa? To ga maganar ta zo. Dala idan kura ta mamaye ka da imaninka, ta cinye ka, ina za ka tafi? Idan wanda ya bata maka aƙidanka, ya bata maka imani, ka nemi tabarrukinsa, ina za ka tafi? To mai hankali dai yana ganewa.
Ko da ke sun ce ni mahaukaci ne. Wannan mahaukaci yana aiki. Wannan mahaukaci yana jika aiki. Oh, Idris, kai kaɗai gayya. Kana ba da magani ana zagin ka. Likitan mahaukata. Mahaukaci mai magani, mai maganin masu hankali. Yan social media ɗin matsiyatan mutane ne. Wancan magana ne suka sako kura, na ce ina suka samu ta? Ana ne daga hoton kura. Ala yan social media ɗin na shaidanu ne. To bari ku ji. Ba na gaya muku ijma'i ba ne? Ga wanda ya kawo ijma'i ɗin. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, ahlul bid'i sharrun min ahlil ma'asi ash-shahawaniya bis sunna wal ijma', bis sunna wal ijma'. Yace yan bid'a sharrin su yafi na masu saɓon Allah na zahiri, kaba'ira. Yace wannan a sunnance haka yake, a ijma'i haka yake. Ka duba littafinsa Majmu'ul Fatawa nasa, ko ku gane ba ne? Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 20, ai mujalli na 20, shafi na 103 na Ibn Taymiyyah. Ta yau in wani malami ya fito kamar irin su Anas Tawfiq, irin su Baffa Hotoro, suka ce sharrin bid'a ya fi na sabon Allah, da Allah wanda ya san wannan dai fito na fito da su zai yi? Sai jahili wanda bai karatu. To bari mu je gaba. Qala Abu Idris Al-Khawlani, qala Abu Idris Al-Khawlani rahimahullah, li an ara fil masjid naran, li an ara fil masjid naran la astati'u taghyiraha alaita samu li Shatibi. Yace li an ara, ku sake ji fa, fil masjidi naran la astati'u itfa'aha ahabbu ilayya min an ara fihi bid'atan la astati'u taghyiraha. Al-I'tisam lish-Shatibi, juz'i na 1, mujalladi na 1, shafi na 82. Ash-Shatibi a cikin manya-manyan malaman Malikiya. Duk wanda dan Malikiyan da bai san Imam Shatibi wato jahili ne. Amma waɗancan ba su san shi ba. Me Abu Idris ya faɗa har Imam Shatibi ya haikato shi a cikin littafin na Al-I'tisam, ya ce da naga wuta a masallaci ta kama tana cin kayan masallaci, ba zan iya kashe ta ba, haka ya fi soyuwa a gare ni akan naga bid'a a masallaci ba zan iya canja ta ba. Ko gane ba ne? Yanzu ya ce ya ga wuta tana cin kafet, tana cin komai, ba zai iya kashe ta ba, haka ya fi alheri da ya ga wani yana bidi'a a masallaci ba zai iya canja wannan bidi'an da yake yi ba, ba zai iya hana ta ba. Wa iyazu billah. Kun ga magabata mai suke ganin sharrin bidi'a ko? Dan yanzu dan bidi'a ɗaya zai iya bata dukkan masallacin nan, ya bata garin nan, baka iya kawo da wannan bidi'an ba. Amma wannan kafe ɗin in ya ƙone, gobe za mu shigo da wani, gobe za mu shigo da wani wanda ma fi shi. To amma bidi'a fa in ya yada ta sai an gaje ta ma, sai an gaje ta. Kun gane sharrin bidi'a akan sabo? Tayyib. قال شيخ عبد العزيز بن باز، قال شيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله أن البدعة أكبر من الكبائر، أن البدعة أكبر من الكبائر.
Yace biɗa ta fi manya-manyan laifuffuka. Ai Bin Baz kan kowa san shi ko? Bayan na tsaya na wane wane ba ko? A Saudiya. To Allah ya ji kansa, kun ji abin da ya faɗa. Yace li anna bid'ata tanaqqusun lil islami wa ihdasun fil islami wa ittihamun lil islami bin naqasi. Kun ji abin da ya jero dalilin sa na wannan magana da yace biɗa ta fi manya manyan laifuffuka. Sai yace ba domin ita biɗa tana nuna musulunci ya tauyaye ne, yana buƙatan a cika. Yace kuma ita biɗa tana ƙari ne akan addinin da ya cika. Yace kuma ita biɗa tana tuhumtan manzon Allah ne, tana tuhuman musulunci, manzon Allah ya rage, yanzu shi dan biɗa ya zo ya cika. Shi ne ɗazu na baku misali, nace yanzu idan mutum ya yi zina, yana tuhumar manzon Allah ya rage wani abu? In yayi sata, yana tuhumar manzon Allah ya rage wani abu? To amma dan biɗa yana kawo wani abun da manzon Allah bai kawo bane, yana nufin kenan manzon Allah ya rage, kuma yana nufin musulunci nan da ya ce ya cika, to ko bai cika ba. Wa yake karyatawa? Me karyata Allah menene shi? Me karyata Allah me shi? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Allah ya ce addini ya cika, sai wani ya zo ya ce bai cika ba, akwai saurani, yanzu barin cika. A zamanin manzo Allah babu salatul fati, zamanin sabai babu, tabi'i babu, tabi'i tabu babu, zamanin sai Imam Malik duk babu salatul fati, yanzu ya kawo ne cika addinin da ita. Zamanin su babu jawharatul kamal, yanzu ya kawo. Zamanin su babu mandiri, kada mandiri a masallaci, yanzu ya kawo a cika shi. Zamanin su ba kyalle a masallaci ana wo wo, yanzu ya kawo ya cika, yanzu ya zo ya cika. Don Allah, tuhuman Allah ko tuhuman musulunci da rashin cika, musulunci ne ko kafirci ne? To kun ga sharrin biɗa ko? Inda baka gane ba, kaga sharrin biɗa ko? Amma dan mai zina yayi zina, yana tuhuman Allah, yana ce musulunci bai cika ba, shi ma ya san laifi yake, insha Allah zai iya tuba. Shi yasa ma yake a ɓoye. Amma masu wannan biɗa din ba masallaci suke yi ba? Ko ba masallaci suke ba? Har ana koyi da su. Ya ce ba, fahaza falihaza, saboda haka ne yabtadi'u wa yuzidu, dan biɗa yake ƙara yin biɗa, yake ma ƙarawa, saboda yana ganin menene ibada, addini ne, yana ƙara me biɗa, yana ƙara shiga jeji. Amma shi mai sabo ba ɓuya yake, yana ma Allah Allah ma ya tuba. Har wani zaka je ce ma wai yana tuba yana komawa, yana tuba yana komawa. Kaga yafi wancan, wancan shi bai taba tuba ba ma. Ah, to abin da yake dan dai samu lada, yaushe dai tuba? Ko ba lada yake tsammani dai samu ba? To shi zaka tuba abin da aka samu lada? Kun ga sharrin bidiya ko ba gani ba? In ce kun gane sharrin bidiya? Ai bari ku ji shi. Yace wa ammal ma'asi fa hiya ittiba'un lil hawa wa ta'atun lish shaitan. Yace domin shi mai sabo ai yana bin son zuciyarsa ne, kuma yana da'a ne ma shedan. Yace fahiya ashal min al bid'ati. Yace ai sabo yafi sauƙin al'amari daga biɗa. Wa sahibuha qad yatubu. Yace ai shi mai sabo sau da yawa ma yana tuba. Wa yusari'u, kai zai gaggawan yin tuba din ma. Wa yata'addu, ya ma kame. Shi mai kenan mai sabo. Amma sahibul bid'ati, amma shi dan biɗa, fayara annahu musibu, zai gama cewa mai kan daidai ma yake, ya ma dace. Wa annahu mujtahidu, shi ma mai ƙoƙari ne ma ibada. Ko ba ka dan biɗa yake ɗauka ba? Fayastamiru bil bid'ati, sai ci gaba da yin bid'arsa. Wa na'uzu billahi, muna neman Allah tsari. Wa yara addina naqisan, shi dan biɗa ma yana ganin addini ma bai cika ba. Fa huwa bihajatin ila bid'atihi, don haka yana buƙatan wannan biɗa tasa, li yaqbal hadha ad-din, dan ya cika wannan addini din. Kun ga magana muka kun ga ta taran taran ko? Waliza wali haza, saboda haka ne sara amrul bid'ati, al'amarin biɗa ya kasance ashadda, shi yafi tsanani, wa aqtara, yafi hatsari, min al-ma'asiyati, daga sabon Allah na zahiri.
To Bin Baz fa yake faɗa, ba shi yake faɗa ba. To yanzu wani ɗan bidiya a Kano wanda jahilci ya ci shi, wai ɗan majalisar dokoki, wai ya kai ƙaran Baffa Hotoro, wai majalisar dokoki na Kano wai ta kai shi Hisba, a tara masa malamai, a kira wajen a kai shi wajen shugaban ƙungiyar malamai, a tara masa malamai. To ai yayi kyau, yayi kyau. To ai haka ake so. Ai ba da ba an kai majalisa ba, ai ɓata lokaci kai ɗan majalisa sai an kai, ko da ke mun ya kai da dan ya kare aqidarsa, dan ya kare tijaniyarsa, ko ba ka ba ne? Ai haka ake so. Billahi allazi la ilaha aka kira Baffa Hoto da zai je shi. In duk yan ɗariƙan Kano aka tara su akan wannan matsalar zai je shi. Kai a ƙaro na Ghana, a ƙaro na Kamaru, a ƙaro na Senegal, wallahi Baffa Hoto da zai je shi. In Hizba ta kira shi, kai inda in yasu zai taso daga kabari ya Baffa Hoto da zai tunkare shi. Ana ce ma na Afirka gaba da su je balle na Bauchi. Na Bauchi suna da ilimi ne ma? Ana ce maka ko in yasi ana baka ga babban gayya, ga rasul amri din, ga rasul amri. Sai dai a nan kira ga 'yan majalisan dokoki ba na Kano ba, na ko'ina, ku bi ta sha'anin addini, ba layinku ba ne, ba ku san shi ba, ba ruwanku. Ku cina waɗanda suka zaɓe ku ƙungiyoyi ne daban-daban, ba wata ɗariƙa ce ta dai zaɓe ku ba. Duk wanda ya sako kansa cikin wannan rikicin zai rushe a siyasa, zai rushe, ba ruwanka. Malamai su yi ta buguwansu. Imamul Gazali yake cewa kai ku waɗanda ba malamai ba, ku je ku yi ta rayuwanku, ku yi ta sha'aninku, abin da ya shafi ilimi da malamai ku bar musu, ba ruwanku. In kun shiga da ku halaka. Yanzu wanda kai karan nan ya taɓa jin waɗannan abubuwan da muka karanta, ya san su? Malamai sun taɓa karanta masa? Ya san hatsarin bidi'a? Ya je siyasarsa. Ah, gwamnan garin nan bai da shi muka shawarce shi ba, muka ce gwamna ya excellency ba ruwanka ba, je ka ta siyasarka, shine layinka, kowa da layinsa, kai na kowa ne, ka bar mu da su. Su sun san mu, mu mun san su, sun san mu kamar da suka san yunwan cikin su. Ba ruwanka, ba layinka ba ne, ba ruwanka. Don ɗan ɗariƙa ya kawo maka ƙara ka ce bari ka ɗauki mataki, ba ruwanka. Ba ruwanka, je ka da layinka. Mai sai da shayi ta sai da shayinsa, kafinta ya je ta buge-bugensa. Amma kada kaga sun sake dawa da wutan kuma, amma kar ka canja, ka bar shi kawai. Yawa, kar ka bar shi, ka bar wutan ba tabbas, ka bar mana shi a generator kawai, ba shi. Ba ruwanka, ba ruwanka, ka bar mu da su. Wannan sa'in sa tsakanin bid'a da sunna ba yau ne ya fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, shekaru ɗarurruka bayan wucewar manzon Allah. Wala har tashin kiyama zai je, har tashin kiyama dai akai ana yin sa, domin fada tsakanin gaskiya da ƙarya bai karewa, matukan akwai shedan. To ina ruwanka kai dan siyasa, me ya shafe ka? Dan na ga yan izalan gargajiya su ma sun rarraho, wasu na sa su sake tsomo shi. To ni ina ganin wancan ma bai ji da daɗi ba fa. Kai yanzu damuwan gabansa ma ta ishe shi. Allahu man arada na bi sharrin aw bi su'in fa ashghilhu fi nafsihi. Ya Allah, duk mai da wani makirci, Allah ka shagaltar da shi da damuwan kansa, yadda ma zai manta da mu. Ai muna da addu'o'i kala kala, mu halakana ma muke. In wani ya fitine ka zo ka same ni, akwai da addu'a da lakana maka ita. Amma faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya bai ƙariya. Kai, shekara 25 da suka wuce akwai ɗan izala a Bauchi, ina jin da yawa kun san abin da ya faru akan jinsatul istira. Ka sani ko baka sani ba?
Ka san da mubahala aka kare? Na ce to da ni da kai, mai ƙarya Allah ya kore shi daga Bauchi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bayan mubahalan nan ya bar Bauchi, har yau bai taɓa dawowa Bauchi ba. Ina jin sun ce ma ya mutu a waje. Kuma lokacin dan kare ƙarya shi ma har da zuwa da littafi wai zai kalubalance ni a gaban ba kuna nan ba ne kan a nan gidan bulus muka yi. Na ce mu mubahala da ni da kai, Allah kori mai ƙarya a Bauchi, yana son ta yi batta. Billahi allazi, bayan sati guda ya bar Bauchi, bai sake dawowa ba kuma ko ɗuriyarsa ba ji. In kuna son ga muku sunansa, ya dawo mana in ya isa, ya dawo, ya dawo Baucin, ya dawo.
Duk wanda ya samu kasan jisatul istira.
Gasa na jisarsa abin yana ciki dai cikakken bayani, shekara 25 ya wuce, barko barko da Madina.
Wannan zama munafurci.
Ya ce zama munafurci ne ma.
Kenan aka yi mubahala.
Aka yi mubahala da shi. Ya zama isna. To da shaɗan ya musulunta idan yana zama izina. Mai fada da gaskiya yana haƙura ne? Ai sai ya sauke kayansa a wuta. Da masu fada da gaskiya suna koyan darasi, ai da zuba mai fada da ita tun daga zamanin manzo Allah zuwa yanzu, amma ba su koyan darasi. Sai yasa ni yanzu ka matsa mun ta kai bango san ce to wallahi mai mubahala. Allah ya ce mai mubahala dan mutane su huta. Yanzu ba cewa nake ba, ba ma mubahala ce kawai nake mi addu'a da mu da su, mai ƙarya Allah ya ruguza shi, mai gaskiya Allah ya ɗauka shi. Me yasa ba sa yi? Suna yi? Ku yi mana. Kowa ya riƙa yi, ya Allah, mai gaskiya ka tabbatar shi, mai ƙarya ka ruguza shi, ko mu ko su. Ai wani addu'a ce ta adalci. To me yasa ba sa yi? Sai sharri, sai kazafi, sai kwatance, sai misali. Wallahi kwatancen ku da misalin ku ba dai kai ba. Maƙaryata, kuna batar da jahilai da misali, misalin wani ma ba ilimi a cikinsa. Bata lokaci ne ka tsaya kana sauraron wannan misalin. Alaikum salam.
Malam, wannan addu'a ita aka yi da Muhammadu Yusuf.
Ita muka yi da shi. Ka tuna?
Gashi nan kaset ɗin sa ba a sayarwa. Wannan addu'a aka yi lokacin da yake karkatar da mutane akan littafin Al-Madaris Al-Alamiyya. Da aka karanta masa aka ce to me ƙarya.
Kun san Muhammadu Yusuf ma haka muka yi da shi? Na Boko Haram, kai ka tuna shi. Dan a gidan can Muhammadu Yusuf shugaban Boko. Na ce to yanzu tun da al'amarin ya kai, za mu kai wurin Allah. Za mu kai wurin Allah. To me ya faru? Ai Allah yana jin mu, yana kallon kowa, ya kuma san abin da ke zuciyar kowa, ya san me yi don shi, ya san me yi don wata manufa. Ko ba ka ba ne? Kai zaka nuna wa Allah abin da ke zuciyarka, ko zaka nuna Allah abin da ke zuciyata? Kai ne? Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Idan ka kawon ka kyafta, Allah ya san me kake nufi. Wallahi abin da zuciyarka ta ɓoye. Ku daina yaudarar mutane, wallahi lokaci yayi. Allah ya sauwaka. Ya ce wa qala Allah ta'ala fi ahli al-ma'asi yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kun ji hujja bin Bas da ya ce bid'a sharrinta da hatsarinta yafi na sabon Allah na zahiri? Yace domin Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ya gafarta ma duk wani zunubi koma bayan shirka. Kuma bid'a tana kaiwa ga shirka, ko ba ka ba ne? To ka gani. Yawwa. Zina ma duna zalika ne, liwaɗi ma duna zalika ne, kisa ma duna zalika ne, sata ma duna zalika ne, riba ma duna zalika ne, ƙarya ma duna zalika ne, duk ma duna zalika ne, amma liman ya sha. Akwai da bai gane karatun ba ne? Ashe yana shi zama Allah yake cewa yadkhulul jannata. Abu Zar gaba yake cewa wa in zana wa in saraka, kala wa in zana wa in saraka yadkhul wa in manzo ce ko Abu Zar bai so ba zai shiga aljanna, ko yana zina ko yana sata. Akwai inda manzo ya ce dan bidiya zai shiga aljanna? Ku kawo gurin hadisi da tak a zahiri, amma a duda haka wanda ya bidiya wanda bata kai shiga kafirci ba, ba za a ce masa kafiri ba, yana na musulmi. Ba sai za waɗancan muka yi musu addu'a ba. Duk wanda yake bidiya bata kai shiga kafirci ba, dan uwanmu ne a musulunci ba. Duk wanda bidiyarsa bata kai shiga kafirci ba, dan uwanmu ne a musulunci.
Amma in ta kai shi ga kafurci, mu ba dan uwanmu ba ne, dan kafirai ba yan uwanmu ba ne. Mun yi hannun riga da su. Ko akwai da bai gane ba ne? Wani jahili aka gaya mu ya fito, wai da bayan mun yi juma'a nan, kun san wannan ya je ya same ni bayan na gaji ma, ya je hira da ni, sai ya yada inda nake cewa ai yan uwanmu ne, ba laifin musu su gibari. Sai yan ɗariƙa sai suka saka a wani shafi, shafin wannan mulhidin, wai Idris ya tuba ya dawo, wai ya warware kansa. Dan bidiya bai da kai, dan bidiya ɗibigagge ne. To me mabaran kai? Da na ce kafirai ne? Da na ce kafirai ne? To in ba kafirai ba ne, musulmai ne kenan ko? To musulmi ba dan uwan musulmi ba ne? Me warwaran ka a ciki? A na farkon ma mu ba da haka. To ai ba su ga na farkon ba ne, ai ba su ga na, ka san shi dan bidi'a kullum shashasha ne. Wala dan bidi'a shashasha ne, bai da kan gado. Ba ku ji wannan me sa taya kai din na madan shi'an nan, shi ma aka dinga yi buruntu, shi ma aka dinga wannan buruntu.
Suka haɗu ne da shi da ɗan ɗariƙa ya yi ɗauko bidiyon su ɗaura suna shi ya sa taya.
A'a, ai yanzu insha Allah za mu ɗauki mataki, za mu ɗauki mataki na copyright. Yanzu zuwa gaba insha Allah ba wani ɗan iska ko fasikin da zai sake ɗaukan ya yanki karatu na da hoto na je sa a shafinsa, bai isa ba. Allah za mu kai shi kotu. Muna da right da muna da shi. Ba suna neman kuɗi ba su zage ni kuma don a jawo don samu followers ba. An yi kusan insha Allah da ƙara wannan. Akwai copyright. Baka saka ɗauki karatu na ka sa ba ba da izini na ba, wala za mu kai ka kotu kuma za ka gaya musu. Za mu yi claiming in damage millions of naira, gobe ka ƙara. Akwai copyright, muna bi duka. Yawwa. Insha Allah ba daɗewa ba su wannan sharri su je su ɗan yanki inda ya ga dama a karatu na har su sa hoto na, sun yi kusa su bari. Za ku gani kuma lauyoyinmu suna aiki, za ka gani. A to ai sharri ne, ka je ka yanko yadda maka karatun mutum, ka zo ka saka kana neman kuɗi da shi kuma ba da izininsa ba. A dokokin duniya ina ka yadda da wannan? Ko YouTube ba su yadda da wannan ba, ko ba su yadda da wannan ba ne. Kai ka fassara magana mutum ma zuwa wani yare da yaddansa, copyright ne, copyright ne da yaddansa. Kai ka canja wata kalma ma a maganarsa sai da abin ɗinsa, ba da izininsa ba. To amma ina ba. Amin, Allah jikan Albani. A tsarin Albani
Babu wani wanda ya ɗauki karatunsa ko
ba da yauki karatunsa ko da Ko audio.
ko audio. Nasa ne.
Nasa ne.
Yace kuma bai yadda wani ya canja masa kalma.
Bai canja masa kalma ɗaya ba.
Duk abin da ta jawo
Duk abin da ya je ya dawo shi da samu. To amma kaga yanzu ai almajiransa ba su ɗauki mataki ba bayan ya rasu. Ya kamata idan ya yi rijista da wannan da corporate da abin nan da kamfanin ake rijista su ɗauki mataki. Don a lokacin akwai yan bidiya shi ma suna yankan maganarsa suna juya masa. Haka ba su mata almajiransa su ɗauki mataki a kai. Kamar da kuke fitowa da maganganunsa na can baya da ake amfana, to duk wanda ya shiga gonarsa ku ɗauki.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.